Assalamu alaikum. Baba, ina kwana? Ka tashi lafiya? Ya gida, ya ayyuka? Lafiya ƙalau. Amma lafiya na ganka da sassafe ka zo gidana? Lafiya ƙalau baba. Raina ne ya ɓaci, ni sanya na yau sassafe na zo gidanka domin ina neman wani abu wajenka. Na san kuma kana da shi ne, shi ya sanya har na zo wajenka da sassafe. Da ƙyar na samu na iya bacci kafin gari ya waye, amma abin ya rikitar min da tunani tunda daddare na so yanzu ce kuma bai kamata na zo wajenka ba da daddare ba, ni sanya na iya haƙuri garin ya waye. To fa, wannan wani irin abu ne wanda kake nema wajena, wanda kana cewa da ƙyar ka iya bacci? Wannan wani abu ne? Baba, na zo neman maganin ƙarfe ne, wanda dukkan wanda ya tunkaro ni da ƙarfe a nan take ya tsinke. Wani ne jiya muna ƴar hayaniya da shi, sai yake cewa zai sa min ƙarfe. To ni kuma na san cewa ban ci wani maganin ƙarfe ba. Shi ne kawai sai na tuna da kai, shi ne ce to da sassafe na cikin daren nan zan zo. Saboda yanda na ga abin ya koma haka, to kaga ya kamata ce na nemi kariya. Saboda haka dai mu masu yawace yawace ne, muna shiga kuɗin nan. Kaga ɗan uwanka ma yana cewa zai sa ma ƙarfe, ina ga wanda ba musulmi ba, wanda ba yarenka ba. Kaga ai sai mu tashi mu nemi taimako kuma Allah ya kare mu. Yanda abin nan ya riga ya juya ɗin nan, kaga ma sai mu juya. Sai yanzu nake gane cewa ashe na yi sakake lokacin da kake kira na, kake cewa in zo in yi amfani da shi, ni kuma ina juya baya. To, tun na ji zancen ka, lokacin da nake kiran ka nake cewa ka zo, ai shi ke ganin cewa kamar wani abu ne daban. Yanzu gashi ka zo da kanka kana buƙata. To shi kenan, zan baka wannan sirrikan, sai ka samu takarda ka rubuta. In ba za ka manta ba kuma sai in faɗa maka. Baba, ba zan manta ba, ka faɗa min kawai, zan riƙe shi. To shi kenan. Wannan da zan baka maganin ƙarfe ne sadidan, saboda ko da in dai ya kama jikinka, in wani ko in ka sa ƙarfe a ƙugunka, nan take za a ga yana tsitsinkewa. To, shi ne wannan maganin ƙarfe. To, wannan maganin ƙarfe za ka samu tushen hankufa bakwai, sai ka samu shege katsinka, sai ka samu miyar tsanya, sai ka samu goga masu, sai ka haɗa su, sai ka daka su. In ka haɗa su ka daka su kenan za ka yebo su, ka shanya su, su bushe wannan abubuwan da ka haɗa, sai ka dake su luɓui-luɓui. In ka dake su, to shi kenan sai ka tankaɗe su. In ka tankaɗe su, sai ka samu nono na shanu, sai ka riƙa haɗawa kana sha. To, har in kana shan wannan ya kama jikinka, kai a nufo ka da wuƙa a ciro shi a ci za abun nan, sai dai ka ga wuƙai tana faɗuwa, ko ma wani irin ƙarfe ne. Ko da wani ya nufo ka da ƙarfe ne, sai dai ka take ƙarfen yana tsitsinkewa. Kuma wannan maganin har in ya kama ka, ba wani ƙarfe da zai kama ka. Wannan magani sadidan ne kuma mujarrabun ne. Wannan maganin da kake ji ka gani, ka riƙe shi da kyau, kada ka manta. To shi kenan baba, in sha ma Allahu ba zan manta ba. Yanzu haka ma zan tafi na je na samo su domin na haɗa. Shi kenan baba, Allah ya ƙara arziki kuma Allah ya sa mu dace. Shi kenan, na gode sosai baba.
Sai an jima, na barka lafiya. To shi kenan, na gode ƙwarai da gaske. Sai an jima.